Barka da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar, ka daure kai mana subscription sannan kai biyu. Wannan da kuke kallo ita ce matar Adam A. Zango ta farko, wadda ake wa laƙabi da Maman Haidar. Sakamakon rabuwan aurensu da Adam A. Zango ya sa ta dawo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin ta ci gaba da sana'arta. Kamar yadda majiyarmu ta ji mana cewa ta koka akan rashin ƙin sa ta abin da wasu furodusan suke yi saboda suna gudun alaƙarsa da Adamu kada ta lalace. Ta kuma shaida majiyarmu cewa kafin ta fara sai da ta tambayi izinin mijin, tsohon mijin nata Adam A. Zango, ya kuma yi mata nasiha da ta ji tsoron Allah ta kuma kare mutuncinta, ta shiga sana'arta, ta san neman sana'a ta zo. A ita wannan jaruma ta tabbatarwa da majiyarmu cewa tana neman ta ɗaukaka, ta zama fitacciyar darakta, fitacciyar producer, kamar yadda kowace ko kuma kowane producer yake a goga da ita a fagen wannan fama na wannan masana'anta ta Kannywood. Amma kash, tana fuskantar matsala guda biyu. Abokanan sana'ar Adam A. Zango suna kyamar sa ta a fim saboda gudun alaƙar su kar ta lalace, amma ta shaida duniya cewa har yanzu fa alaƙa mai kyau tana nan tsakaninta da ainihin masoyinta, wato mijinta, baban ɗanta Haidar. Wannan ita ake kira da Maman Haidar, wadda a shekarun baya ta fara taka rawa a ainihin wato masana'antar Kannywood, kafin daga baya kuma Adam A. Zango ya aure ta har ta haifar masa santalelen ɗa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine ɗan Adam na farko wanda ake kira da Haidar, ita kuma lakabinta shine Maman Haidar. Ta taka rawa a fagen fina-finai masu dama a baya, yanzu kuma tana shirye ta karɓi kowane irin aiki a cikin wannan masana'anta. Za ta yi aiki a matsayin producing, za kuma ta yi directing, za ta yi acting. Tana kuma fata, kamar yadda majiyarmu ta sanar da mu cewa Maman Haidar tana fatan ta yi gogayya da kowane irin producer da kuma kowane irin director a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Me za ku ce akan wannan baiwar Allah? Muna mata fatan alkhairi, muna kuma tsokaci akan lallai ta ji tsoron Allah, ta aiwatar da abin da take son ta aiwatar bisa tsoron Allah da kuma kare mutuncinta, kamar yadda shi mai gidan nata ya tabbatar mata da cewa lallai ta yi aikinta a bisa jin tsoron Allah da nutsuwa da kuma kare mutuncin kanta. Amma kash, kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna, a shekarun baya kenan lokacin da take acting kafin ta yi aure. To yanzu ma ta dawo fagen shirya fina-finai na Kannywood, tana kuma shelanta duniya, tana sanarwa dukkanin masoyanta na da da na yanzu cewa fa ta dawo fagen shirya wannan fina-finai na Kannywood, kuma ta shigo da kafar dama, ko tana kuma tabbatar da al'umma cewa za ta yi abin da ba ta yi shi ba a baya. Muna miki fatan alheri. Allah.